Dai har yanzu bayanin bai tabbatar mana, saboda ba wanda ya isa ya gaya mana ce mana ya tafi. Amma alamu ne ya nuna mana har muka gano akan hakan ya kasance.
Premier Radio.
Ni dai sunana, babban sunana Khadija, amma ana kirana a nan gidan Hajiya Inna. Da wannan sunan aka sani da shi. Marigayi shi shehina ne, malamina ne, mai murabbina ne. Shi ne ya nuna mana hanyar soyayyar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya nuna mana hanyar Ƙur'ani, ya nuna mana hanyar soyayyar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da duk masoyan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya bani arziki na zama cikin iyalansa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dai har yanzu bayanin bai tabbatar mana, saboda ba wanda ya isa ya gaya mana ce mana ya tafi. Amma alamu ne ya nuna mana har muka gano akan hakan ya kasance. Mun yi shekara 27 zuwa da 8 da shi. Rana shida da shi, alhamdulillah, duk mahaddatan Ƙur'ani. Marigayi kowane kalaminsa mai zama a zuciya ne, ba wanda yake iya gushe. Saboda ko magana kake da shi na ilimi yake nuna maka. Abin da zai gaya maka duk mai amfani ne duniya da lahira. Zai maka magana cikin kwanciyar hankali, cikin soyayya, cikin tausayi. In damuwa ya same ka, kamun ka gaya mishi damuwa, in ka gan shi damuwan ya tafi. Saboda da ka gan shi ka san hankalinka ya kwanta da shi, alhamdulillah. Amma alhalan shehi yanda ka gan shi, in ka ga tarihin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, zaman shi da iyalansa, haka shi ma. In mata ne, ko wacce mace in aka ce mata za ta buga ƙirji ta ce shehi ya fi son ta. Kowacce in kai ka ji yadda yake maka, sai ka ga ya fi son ka akan ko wancan ɗin ma haka. Don haka sai ya kasance mu ɗin ma kanmu muna haɗe da kai, muna son juna tsakaninmu. To haka yaran ma duk suna cikin soyayya da kwanciyar hankali da shi. Burinsu kawai su ga babansu ya ce yi, a take za su yi, bari a take sun bari. Ba wanda yake so ya ga wani abu ya taɓa shi. Mu huɗu ya bari. Alhamdulillah.
Premier Radio.